Tashar yaɗa labari ta ƙasar Nijar wadda ake kira RTN ta fara koyar da ma'aikatanta yadda ake gyaran hoto, yadda ake montage photo, yadda za a tace hoto shi kyau da dai sauran abubuwa irin manipulation waɗanda suka danganci hoto domin ganin cewa suna yin aikinsu cikin ƙwarewa. Gaskiya abin farin ciki ne ganin hakan. Abin farin ciki ne ganin yanzu tashar yaɗa labari ta ƙasar Nijar baki ɗai ta fara koyar da ma'aikatanta hakan. Su karan kansu ma'aikatan sun ce tun da suke aiki cikin watan tasha ta RTN, yanzu ne aka fara koyar da su wannan harakar, yadda za su iya sarrafa wasu outils informatique domin ganin cewa sun samu ƙwarewa cikin aikinsu, sun samu ƙwarewa cikin montage photo da ma montage video gabaki ɗayan shi. Abin ni ma ya burge ni sosai ba kaɗan ba. Sai dai abin da ke min ƙaiƙai a cikin zuciyata kaɗan shine, ni na zata tun a da dama abubuwa ne waɗanda duk ma'aikatan RTN waɗanda dai suka danganci poste na montage photo da kuma montage video, na zata da cewa dama sun ƙware ne cikin waɗannan abubuwa. Na zata cewa dama sun iya montage photo, sun iya montage video cikin ƙwarewa. Ashe wai yanzu ne ma ake koyar da su hakan. To a da wani aiki ne suke yi kenan? Shi yasa mun faɗa mu kanmu gaskiya, zan ga abin da nake gani ne cikin aiki na RTN ban ga ƙwarewa ba sosai. Idan na ce ƙwarewa, ina magana akan yadda zamani ya zo yanzu. Idan ka auna da sauran tashoshi na duniya, irin yadda su suke da fasaha ta montage video da ma ta montage photo, sannan ka auna da tashar mu RTN, sai ka ga cewa akwai bambanci sosai. Sai ka ga cewa aiki na tasha na RTN wanda ke kula da ɓangaren montage photo da ma montage video, sai ka ga cewa mutum ne wanda amateur ne, ma'ana bai ƙware ba cikin aikin da yake yi. Ba wai ina ɓata musu suna bane ko kuma ina gayi ne saboda ai détester ɗin su, a'a, gaskiya ce kawai nake faɗi. Aiki ne wanda san babu ƙwarewa a ciki. Na yi mamakin da na ga cewa yanzu ne ma ake koyar da su wai yadda ake montage photo da kuma montage video, alhali abubuwa ne na farko da ya kamata tashar yaɗa labari ya kasance ta ƙware cikin su sosai. To ina ma a yi maganar yanzu irin programmation informatique da kuma cyber security. Kun san da cewa dai wata tasha ta yaɗa labarai a kowane lokaci za ta iya samun attaque informatique daga wajen hacker. A nan na san da yawa daga cikin ku ba za ku fahimci abin da nake faɗi ba, amma waɗanda suka sani sun sani. Mu ɗauka cewa yanzu tashar yaɗa labari ta ƙasar Nijar ta samu attaque informatique, hacker sun yi attaque ɗin tashar yaɗa labari RTN. Misali ne nake ɗauka, sai kasance sun goge gaba ɗayan base de données ɗinsu. Tashar RTN yanzu gata ba ta da komai, za ta fara ne daga farko. Ko kuma ya kasance sun kashe gaba ɗayan ordinateur wanda ake samu a cikin RTN, su hana watan tasha aiki. Ta ya ne kenan za a shi da wannan lamarin? Idan ya kasance yanzu ne ma ake koyar da su yadda ake montage photo, yadda ake montage video, a wace shekara ce za a koyar da su yadda ake amfani da abubuwa na informatique, yadda ake amfani da cyber security, yadda programmation da site internet da kuma application ke tafiya? Abubuwa ne waɗanda c'est vraiment primordial, yanzu ne kamata a koyar da su. Duk wani kamfani wanda yana aiki na idanun duniya sosai yana buƙatar cyber security, yana buƙatar mutane waɗanda sun ƙware cikin programmation informatique da ma cyber security gabaki ɗayanta.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan. Kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan, sai ka taba wannan wurin da aka rubuta "voir la chaîne". Yana kaka nan, sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama, to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ce kake gani a nan. Amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta "suivre", gashi a saman nan ga. Kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.
Ku daina raina mutane, ba ku san wani yadda yake ba. Ni karan kaina da kuke gani, yau shekara 7 kenan ina informatique. Na kasance na iya programmation, na iya create site internet da ma application da ma wasu abubuwa da suka danganci cyber security. Su ma yanzu ina kan neman ilimi ne akan su. Ku daina raina mutane.